Fuskar ta ba yabo ba fallasa. Bata wani yi tafiya mai nisa ba zuwa highway ta ji horn. Na farko dai bata waiga ba, sai da motar ta zo daidai inda take tafiya aka sake mata horn. Abdul ne. Ta waiga ta kalli motar, yayin da shi kuma ya yi winding glass ɗin motar. Jalila ta gaishe shi, Abdul ɓata rai yayi. Ya ce, in dai a waje ne to ba zan amsa ba, ki shigo daga ciki mana. A hankali ta dinga girgiza kanta na kusan 60 second. Sannan ta ce a'a, ya ce menene a'a? Ta ce ba sai na shigo ciki ba, ya ce kamar ya kenan? Ta kalle shi da sauri ta kawar da kanta, ta ce bari na wuce kar na yi latti. Sai an jima. Da sauri ya ce, to me zai hana ba za ki zo na kai ki ba? Ta ce a'a bar shi na gode, ta faɗa tare da fara tafiya. Abdul ya kira sunanta amma ko waige. A ranta tana cewa ai na daina bin ka. Mu'amala da ni ba dole ba ne ba, ni ma kuma mu'amala da kai ba dole ba ne ba. Abdul ya ja motar shi ya je daidai inda ta tsaya a side ɗinta akwai wasu mata guda uku. Ya buɗe ƙofar motar ba tare da ya sake ce mata wani abu ba. Matan suka juyo suna kallon motar da mai motar. Jalila ta ga idan bata shiga ba kamar ta yi embarrassing ɗinsa ne. Haka nan ta shiga ta rufe ƙofar suka wuce. Bayan sun hau babban titi sun ɗan fara tafiya. Ya ce, Jalila, ta ce na'am. Ya ce, in tambaye ki? Ya yi wani murmushi ya ce, eh mana. Yana sane ita ce ya kamata ta tambaya kuma ya san abubuwan da yi ba tare da ta amsa mishi ba. Ta ce, idan ka ganni sai ka wuce, ko hon babu, na nuna sanayya ma. Idan na maka text ba ka replying, idan na kira ka ba ka ɗauka. Amma kuma kai ma baka kira ni ba. Ya rasa mai zai ce mata don ya kare kanshi saboda baya so ya faɗa mata abin da dadinta ya ce. Ya ce abubuwa ne sai a hankali kwana biyu Jalila, ai na san kin gane. Ta ce zan da ya gane, hala Anti Rahima ce ta hana ka magana da ni. Ya ce gaskiya kina da saurin fahimtar abu, ita ce ɗin fa, ni kuma daga baya na ji ba zan iya ba gaskiya. Ta ce ai ban ga laifinta ba. Wani lokacin ni ma haka nake ma Khalifa. Da sauri ya ce iye, me yasa yanzu? Murmushi kawai ta yi ta sharce zancen suka ɗauko wani magana na daban. Tun daga ranar Abdul ya koma ya ci gaba da kiran Jalila. Yana tura masa saƙonni iri-iri na happy moment, good morning, happy Juma'a, good night. Wata rana ma har da na afternoon. Idan ta samu dama sai ta yi replying tunda yanzu da kanta take recharging wayanta. Ta side ɗin Rahima kuwa tana nan suna zuba love ita da Abdul. Ba abin da ke ranta irin ta kammala karatunta ta dawo Najeriya. Ta ƙagara da ta ga ta auri Abdul. Sai dai har yanzu bata daina chilling ɗinta ba a makaranta. Wanda hakan ke yi wa Abdul matuƙar ciwo da tare mishi baƙin ciki. Amma son ta ya rinjayi ganin laifinta a zuciyarsa. Burin shi su yi aure ya sauya mata rayuwarta. Don rayuwar da take yi ba ta girma da mutunci ba ne. Tarbiyyarta yana da naƙasu, ta taso cikin shagwaɓa da dukiya. Ga gadara da alfahari, ga rashin ladabi da na kamun kai. Amma a haka shi fa ya ji ya gani sai ya aure ta. In Allah ya yarda kafin su yi auren ma za ta canza, shi ma dawowarta ƙasan kawai yake jira. Jalila ta ci gaba da relating ta ni'ima cikin kwanciyar hankali. Sai dai surutun su da yadda suke wasan su ba irin na da can ba. Sai su suke yi yanzu. Bayan kwana 8, su Jalila lokacin sun fara qualifying exam ɗinsu da kwana 3. Da yamma duk da a gida an hana Hadiyya zuwa inda Jalila take sai dai dole amma sai da ta je wurin ta ranar. Jalila na kwance tana playing games a wayar ta hankalinta kwance. Da sauri Hadiyya ta shiga ta zauna a gefenta. Jalila ta tashi zaune cike da mamakin ganin ta a ɗakinta. Ta ce lafiya Hadiyya? Ta ce na zo in ƙwanƙwasa miki ne, yanzu yanzun nan na ji Momi na faɗa wannan ƙawar nata Hajiya Talatu. Wai an sa ranar aurenki nan da 2 months bayan sallah. Ƙafafuwan Jalila suka ƙage, ji tai kamar ba a jikinta suke ba. Ga wani zirir da take ji a cikinsu kamar ta taka shokin. Tunaninta ya tsaya cik, ƙirjinta ya shiga dukan uku-uku. Bakinta ya tsaya a hangame, idanuwanta ko kifawa ba su yi. Hadiya ta ce, amma fa ban san ko wane ne za ki aura ba, ban ji wannan ba. Ni dai ina ji ta ce an sa ranar auren Jalila na wuto nan da sauri-sauri. Na ce bari in faɗa miki kafin ki ji a shanun talla. Jalila ta ce Hadiyya don Allah ki ce mafarki nake yi don Allah. Ta jinjina kai ta ce ba mafarki kike yi ba ‘yar uwa. Kuma matuƙar kina da rai da lafiya na tabbatar sai an yi auren nan ba wanda zai janye. Kin san ba kowa yake zuwa ma daddy da kalan nashi suggestion ɗin ba. Saboda tarin takaici ko hawaye Jalila ta gaza yi. Tunani ya mamaye ilahirin zuciyarta.
Ganin bata ce komai ba yasa Hadiyya ta miƙe tsam ta ce, "To ni na yi nan, idan na samu wani information zan zo na faɗa miki, okay?" Ta girgiza kai alamar eh, ta ce, "Okay." Hadiyya ta juya ta bar ɗakin, ta bar sis ɗinta cikin fargabar wane ne mijin da za ta aura. Wa aka ce za a aura mata, wa za ta faɗawa ta ji sanyi a ranta? Wayarta ta ɗauka ta hau duba contact ɗinta. A cikin cousin ɗinta ba wanda ya san abin da ya faru da ita. Kuma mai yiwuwa ba su da labarin sa ranar aurenta da aka yi. Ta zo kan lambar Ni'ima, ta yi tunanin kiranta ta faɗa mata, sai kuma ta fasa. Saboda in dai tana so ta fahimci abin da za ta faɗa mata, to dole ne ta feɗe mata biri har wutsiya. Sai ta ba ta labarin farkon abin da ya faru. Ta gangara ta kai kan lambar Uncle Abdu ta yi kira, amma bai yi picking ba. Yana gama ringing da 5 seconds sai ga call ɗinsa ya shigo wayarta. Hannunta na rawa ta kai hannu ta yi picking. "Uncle Abdu." Yanayin yadda ta kira sunan shi ya nuna mishi cewar ba lafiya ba. Ya ce, "Mai ya faru, Jalila? Menene ya faru?" Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba, hankalin shi ya tashi. Ya sake cewa, "Jalila, menene damuwarki? An miki wani abu ne a gida? Faɗa min." Tana shashshekan kuka ta ce, "An sa min ranar aure nan da wata 2." Abdul ya yi relax ya ce, "Yaushe?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba. Yanzu Hadiyya ta faɗa min." Ya numfasa sannan ya ce, "Ki yi haƙuri, ki yi addu'a, kin ji? Ki roƙi Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, idan kuma ba alkhairi ba ne Allah ya rugurguza al'amarin, kin ji?" Baya ganin ta, amma haka nan ta girgiza kai ta ce, "Eh, eh, zan yi insha Allah. Na gode." Ya ce, "Ba damuwa. Yanzu dai ki zauna ki yi tunani, wa kike ganin dad ɗinki ya haɗa ki da shi? Ko da a cikin mutanen da yake full time da su ne, ko ma kuwa da ba ku magana. Kawai dai ki samu ki samo akan hakan." Ta ce, "To, na gode." Ta jira shi ya ce, "Ba damuwa." Ta yi hanging kiran. Sai lokacin ta sake samun chance ɗin yin kuka. Ta kwanta ta fara yi babu ji babu gani. Yanzu aure za a mata tana shekara 17. Mate ɗinta na zuwa makaranta amma ita tana gidan wani tana zama. Lallai sha'anin miskilancinta da ɗaure fuskarta da rashin walwala ya koma sabo. Tun daga ranar ta daina faran-faran ɗin da ta koma yi a school. Har Ni'ima sai da ta fahimci haka, idan ta tambaye ta me ke damunta sai dai ta ce mata ba komi. Idan abin ya yi mata yawa kuma sai ta je empty class ta zauna ta ci kukanta maishi. Rubuta exam ɗin kawai take amma ba hope. Jarabawar ma rubutawa kawai take, domin halin da take ciki ba zai bar ta ta yi ko da karatun arziki ba. A duk lokacin da suka yi waya da Abdul sai ya kwantar mata da hankali da kuma ba ta shawarar dagewa da addu'a. Shi kaɗai yake sama mata natsuwa, ita kuwa Ni'ima tun tana tambaya har ta gaji ta daina. Dan kullum amsa ɗaya take samu a wurin Jalila. A haka har suka kammala examination ɗinsu suka tafi hutu. Rayuwa ta ƙara wa Jalila ba daɗi, kullum tana ƙunshe a ɗaki tana tunane-tunane. Sam rayuwar ba ta burge ta, ba ta ganin abin sha'awa a cikinta. Ga zulumin wanda za ta aura, ga kuma fushin iyaye da take ciki. Ko hakan ya isa ya sa ta kasa cin ma nasara a rayuwarta. Duk da yanzu mom takan sake mata har ma mahaifin nasu. Unlike before, a haka har suka yi resuming SS3. Ana saura 15 auren Jalila da ɓoyayyen mijin da za ta aura. Tana zaune a main falo ta tsira wa TV idanu ta ji vibration, wanda ya yi mata alamar cewar shigowar saƙo ne a wayarta. Duk a zatonta saƙon MTN ne. Ta kai hannu ta ɗauki wayar tare da buɗe saƙon, wanda ya haifar mata da faɗuwar gaba. Nan ta bayar da hankalinta kacokan wurin karanta text ɗin a hankali. Saƙon Khalifa ne mai ƙunshe da saƙo kamar haka. Na san na miki laifi mai girma, sweetheart. Ko ba za ki yafe min ba, zan so na furta kalmar neman yafiya na a gare ki. Jalila, don Allah ki yafe min, wallahi hakan ba halina ba ne, sharrin shaiɗan ne. Shiru ta tare da yin lamo a cikin saita, ta rasa wani irin reply za ta bashi. Ta lamshe idanuwanta yayin da tunani iri-iri suka ziyarci zuciyarta. Vibration ta ji wanda ya daidai da shigowar Momi falon. Da sauri ta tashi ta nufi bedroom ɗinta, daga ganin tafiyar ta kaga mara gaskiya. Momi ko kawar da kanta ta kamar bata san tana yi ba. Tana shiga ta faɗa kan gado, "Daman na san Khalifa na ba haka yake ba. Na sani shi mutum ne na gari. Ni kam na yafe mishi, the love of my life." Ta faɗa a fili tare da runguma wayar a ƙirjinta. Ya kamata na sanar da uncle, shine tunanin da ta fara yi. Tunda abokin kuka shi ake faɗawa mutuwa. Ai kuwa bata yi ƙasa a gwiwa ba ta nemo lambarsa ta doka mishi kira. Har ya tsinke bai ɗauka ba, ba a haɗa minti 1 ba sai ga kiran shi. Hannunta na rawa ta ɗauka, "Hello uncle." "Na'am amarya," cewar Abdul, nan da nan ta ɗan tsuke fuska tamkar yana kallon ta. Ta ce, "In ka san menene?" Ya ce, "A'a." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Yanzun nan text ɗin Khalifa ya shigo.
Wai in yi haƙuri. To, kika masa reply da me? Ban kai ga bashi amsa ba, amma dai na yafe masa. Ina so komai ya zama ya wuce, mu ci gaba da rayuwarmu kamar yadda muke yi a baya. Da sauri ya ce, "Amma sometimes must be wrong with you. Kin manta aure za a miki? And you are going through hell saboda shi." Cikin ƙuna-ƙuni ta ce, "Eh Uncle Abdu, amma idan muka shirya ai zan iya cewa a bar wancan ganawa." Gajeruwar tsaki ya saki sannan ya ce, "Look, ki rabu da wannan guy ɗin. Yaushe kika fara zama mara jin magana?" Shiru ta yi tare da sunkuyar da kanta kamar yana kallon ta. Ta ce, "Uncle, ka yi fushi ne?" "Of course yes," ta ce, "Then I'm sorry." Banza mata tare da hanging kiran. Bata wani ji haushi ba saboda tana so ta ga sun shirya da Khalifa. Bayan kimanin kwana 2 da Khalifa ya tura mata text ta tsiri kiranta, kuma ta ji daɗin hakan sosai, kullum cikin waya suke da text. Hakan kuwa ya canza yanayin da ta koma normal self ɗinta, tamkar ba abin da ya taɓa faruwa. Sannan ya kuma mantar da ita batun ranar da ke kanta. Har sai da Abdul ya fahimci haka kuma bata ɓoye mishi komai ba. Sosai take sakin jiki ta faɗa mishi duk wata damuwarta. Faɗa ya mata ba kaɗan ba, sannan ya gargaɗe ta akan kada ta sake waya da Khalifa. Ko shi ma da ta yi aure zai rabu da ita. Nazarin maganganun shi ta yi sannan ta daina kula Khalifa kamar yadda ya umarce ta. Ai kuwa hankalin fa idan ya yi dubu ya tashi. Bayan kwana 5, ranar Monday kenan, ana saura kwana 5 auren Jalila. Kuma ba ta ƙara ɗaga wayar Khalifa ba balle ta sanar da shi. Gradually ta ji ta ma fara tsanar shi. Idan ta ci gaba da mu'amala da shi, ribar me za ta ci? Na farko akwai wacce za a bashi a gidansu. Sannan kuma kowa baya son ta a gidansu, kamar yadda Suhaila ta shaida mata. Sannan shine sanadiyyar shiganta fushin iyayenta da kuma auren da za a mata. Bayan ta dawo daga school ta ci abinci ta zauna tana hutawa. Ita kaɗai a ɗaki call ɗin Khalifa ya shigo. Tsaki ta yi sannan ta ɗauka cike da fushi. "Hello," cikin tsiwa ta faɗa. A hankali ya amsa mata da, "Ya kike?" "Lafiya." Jim ya yi sannan ya ce, "Queen, na yi laifi ne?" "And are you asking?" "Yes, I have, saboda na ji kin ɗauke wuta at once, to bari ka ji. For your own information, aure zan yi on Saturday, this coming Saturday, I mean, so save the date." "Queen, meye ne kike cewa?" "Aure zan yi." Cikin muryar tausayi ya ce, "Haba Jalila, ya za ki min haka? Ta ya za ki min haka?" Da ƙarfi ta faɗa mishi cikin faɗa yadda ya fi kama da tsawa. Hakan ya yi daidai da isowar Momi ƙofar ɗakin za ta faɗa mata ta fito ta kula mata da gida za ta shiga maƙwabta, ai sai ta tsaya. "Ka saurare ni Khalifa, saboda kai iyayena fushi suke da ni. Everybody is blaming me for crime I never commit. Ni na san ba ma so na kake yi ba, da kana so na da baka ɗauke ni ba." Gaba ɗaya ta jagwalgwala mishi lissafi. "Jalila, don Allah ki yafe min, ai na ɗauka kin yafe min." Tsaki mai tsaho ta yi. "I'm yet to." Muryar shi kamar zai yi kuka ya ce, "To ya kike so in yi?" "I'm currently at KD, kawai saboda in ganki. Gobe insha Allah zan zo." "Wannan shine ƙarya Khalifa, wallahi ba za ka samu ganina ba." Momi ta gaji da tsayuwar, hakan ya sa ta tura ƙofar ta shiga tare da kiran sunanta. Hakan ya sa ta yanke wayar tare da amsawa. "Ki fito ki zauna a falo ki kula min da gida kamun su Abdul su dawo daga Islamiyya, zan shiga gidan Maman Hassan. Idan kin ji ni shiru ki ɗaura min miya da ruwan tuwo." Abin sai ya bata mamaki, ta ce, "Okay Momi, sai kin dawo." Kuka ne kawai Khalifa bai yi ba bayan ta katse wayar. A gidan su Suhaila ya sauka, hakan ya sa ya je ya same ta ya faɗa abin da ke faruwa. Farin ciki ne ya cika zuciyarta saboda ita loyal fan ɗin Jamila ce, amma a zahiri ta nuna mishi tsantsar damuwarta. A nan ya faɗa mata washe gari da yamma idan Allah ya yarda zai je ya ganta, ko da ko ba za ta mishi magana ba. In fact, ko da ma ba za ta fito ba sai ya je layin gidansu. Momi na fita Jalila ta ɗaga wayarta ta kira Abdul. For the first time da ya receiving call ɗinta, don kaɗan ya rage ya fara jin haushinta akan sha'anin Khalifa. Gaishe sa ta yi cike da girmamawa, shi kam a daƙile yake amsawa. "Ka san menene?" ta tambaye shi. "Sai kin faɗa." "Khalifa wai yana nan zuwa gobe kuma." Bai jira ta idar da maganar ta ba ya katse ta. "How stupid of you," ya daka mata tsawa. Ji ta yi tamkar a mafarki. Wan Uncle Abdu ne ke mata tsawa. "Then they call me again with the intention of telling me something about this ugly dude. Rashin wayanki ya fara yawa and I can't help it anymore." Cikin rawar murya ta ce, "Ba haka ba ne, ko ma menene matsalar ki ce, kin ji kin gane ko?"
A fusace ya hanging call ɗin yayin da baƙin ciki ya tarin mata a zuciya. Washe gari da safe, bayan ta yi shirin school, ta zauna a gefen gadonta tana sa socks. Sai lokacin ta tuna time ɗin da take wanka an kira ta. Ta ɗaga pillow ɗinta ta ɗauko wayar ta yi unlocking, miss call ɗin Khalifa ne. Sai text guda ɗaya, shi ma nashi ne. Buɗewa ta yi ta karanta. "I will be coming later today." Hannunta na rawa ta yi mishi reply da kar ya zo, ya yi haƙuri. Sake turo mata da text ya yi na neman afuwarta, amma shi fa dole sai ya zo don tafiyar tata ce. A meeting mode ta sa wayar tata ta saka cikin aljihun gaban rigarta. Tana gama shiryawa ta wuce ɗakin Momi ta gaishe ta. Nan ta ce mata idan ta tashi daga school tafiya gidan ƙawarta a Sultan Road ta amso mata saƙo. Sannan ta ƙara mata transport tare da ja mata kunne akan kar ta daɗe. Duk da cewa tafiyar na da ɗan tazara daga school ɗinsu. Har mamakin yadda Momi take mata yanzu take yi. Tana fita ta ci karo da motar Abdul ya yi parking a gefe yana jiranta. Da wucewa ta so ta yi, amma ta tsaya ta fara gaishe shi. Hararar ta yi sannan ya ce, "Ki daina gaishe ni a waje." Ɓata fuska ta yi sannan ta ce, "Ai sauri nake yi." A yanzu ya riga da ya fara jin haushinta. Ji yake kamar ya mare ta. Cikin faɗa ya ce mata, "My friend, will you get in?" Turo mishi baki ta kamun ta zagaya ta buɗe side ɗin gaba ta shiga. Cikin ƙuna-ƙune ta ce, "Ina kwana?" Tayar da motar ya suka fara tafiya sannan ya ce da ita, "It is not by force. Riƙe gaisuwarki." Haushin shi ya kama ta, shi ba ubanta ba, ba komai nata ba, amma sai faɗa yake mata tun jiya. Amma kuma bata ga laifin shi ba, laifinta ta gani da ta sake mishi fuska. Har suka isa school ɗinsu ba wanda ya sake ce ma kowa komai. Ko da ta fita daga motar ta yi mishi godiya, bai amsa mata ba ya wuce. Hakan ko ba ƙaramin zafi ya mata a zuci ba. Tana shiga school ta zarce class ɗinsu ta wuce seat ɗinta ta zauna. Yau aurenta saura kwana 4 a lissafinta. Allah ya sa barazana ce kawai Daddy ya mata. Addu'ar da ta yi ta yi kenan har aka yi closing. Ana tashi ta tarar mai mashin ya kai ta har bakin ƙofar gidan Anta Balaraba. Da wuri ta isa gidan don bata ɗauki minti 15 ba a hanya. Ƙarfe 3 suke closing, ta so a ce by 4 tana gida. Amma sai da ta tsaya zaman jiran Anta Balaraban da san ma ba ta gidan. Sai da ta dawo ta bata saƙon. Ganin an fara kiraye-kirayen sallah ne yasa ta tsaya ta gabatar da sallar la'asar sannan ta fito daga gidan. A bakin hanya ta tsaya ta jira mai mashin, ta fi minti 5 a tsaye ba ko ɗayan da ya zo ya wuce. Wayar ta ce ta fara vibrating, tana fiddowa ta ga pocket ɗinta ta ga Khalifa ne. Da kamar ba za ta yi picking ba, daga baya ya ɗauka. "Yaya dai?" shine abin da ta fara furta masa. "Ina hanya shine na kira na sanar da ke." Dariyar rainin wayo ta mishi sannan ta ce, "Johnny Mercy. Gidanku fa zan zo." Tsaki ta sannan ta ce, "And how does it affect me?" Kwafa ya yi sannan ya ce, "Wai kin fara tsanata ne?" "Ƙwarai kuwa na tsane ka, na tsane ka sosai." Wani irin ƙara ya sakin mata a kunne wanda hakan ya sa ta yi gaggawar kashe wayarta. A cewar ta zai kashe mata dodon kunne. A haka har ta samu mashin ya kai ta bus stop, ta sami mini bus ta wuce gida. A hanya go-slow ya fara haɗuwa. Tun daga nesa take hango shi, ga zafin ranar da ake yi. Kowa na cikin bus ɗin sai complain ɗin zafi yake yi. Banda Dalila wacce sam ba ta ƙaunar hira a motar kasuwa. Kowa ya ƙosa motar ta yi gaba don ya gane ma idanuwansa dalilin afkuwar go-slow ɗin. Tun kamin su isa alamu ya nuna accident aka yi. Da sauri ta shigo ɗakin domin jiyo ringing ɗin wayarta da ta yi. Yaya Bashir ne sunan da yake ta kai komo a screen ɗin wayar. Da hanzari ta ɗauka, "Ashe ke mahaukaciya ce ban sani ba." Mamaki ne ya bayyana fuskar ta ƙarara, "Yaya, me na yi?" Cikin fushi ya ce, "Ubanki kika yi. Ina Khalifa ya ce miki za shi?" Cikin ina ta ce, "Premier Crescent." "Me ya je yi?" Da sauri ta ce, "Am, ni ma ban sani ba." "Oh really? Idan na zo gidan zaki faɗa min. Dan na samu labari ke ke tunzura shi akan bijirewa umarni na na haɗa shi aure da 'yar uwar shi. Kike cusa mishi son wata. Zan ci mutuncin ku da ke da shi, zai dawo ya same ni." Hanging call ɗin ya ba tare da ya saurare ta ba. Jiki na rawa ta yi kiran namba ɗinsa, yana shiga ringing biyu aka
ɗauka. Amma kafin ta yi magana aka fara yi mata, wanda hakan ya tabbatar mata da cewa ba da Khalifa take magana ba. Ranta ya ɓaci. Cikin faɗa ta ce, "Ba mai wayar mu yi magana." "Baya kusa," ya ba ta amsa. "Yana ina?" Ajiyar zuciya ya sannan ya ce mata, "Ya samu accident." A razana ta ce, "What? Ina yake yanzu? Yana ina?" "Relax madam, a kusa da Sams Annex hatsarin ya auku right way." Bata iya bashi amsa ba ta fita da gudu don shaida jama'ar gidansu. Bedroom ɗin mahaifiyarsa ta faɗa inda ƙaninta da yayanta da matarsa suke zaune suna hira. "Lafiya?" Halima ta tambaye ta. Ko kallonta bata yi ba ta ce, "Ma, Khalifa ya yi accident a kusa da Sam Annex."
Da sauri ta miƙe tana sallallami. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.